سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, barkamu da sake haɗuwa wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Jogire, Jimeta, Yola. A wannan rana mai albarka, a ranar Juma'a, wanda ya dace da 9 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watanni na addinin Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, 1448, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 24 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, 2026. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. A makon da ya gabata mun kwana a aya ta 81. Mun fara karanta hadisai da Ibn Kathir rahimahullah ya kawo ƙarƙashin wannan ayan, sai lokaci ya ƙare. Yau za mu tashi a hadisi na gaba, shine hadisin Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Wallazi nafsi biyadihi." Annabi ce, na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa. "La ta'murunna bil ma'ruf." Imma ku tsaya ku yi umarni da kyakkyawan aiki. "Wa la tanhawunna 'anil munkar." Kuma ku tsaya ku hana mummunan aiki. Kyakkyawa ku tabbatar an aikata, mummuna ku tabbatar an daina. Sannan "wala ta'khudhunna ala yadil musi'." Sannan wanda yake zalunci, ku kama hannun shi ku hana shi zalunci. Zalumi mugu, shi kuma ku hana shi mugunta, ku hana shi zalunci. Ku mai da shi akan hanya ta daidai, ku nuna masa zalunci abu ne wanda ba daidai ba, mugunta abu ne wanda ba daidai ba. Ku ɗora shi akan hanya ta daidai, shine adalci. In ba ku yi haka ba, aw la yadribanna Allahu quluba ba'dikum ala ba'd. To sai Allah ya saka gaba a tsakaninku. In ba ku yi waɗannan abubuwan ba, ba ku yi umarni da kyakkyawa ba, ba ku hana mummuna ba, ba ku hana masu zalunci yin zalunci ba, to Allah ya ce to ku musulman ma Allah zai haɗa ku faɗa a tsakanin junanku. Ku dinga faɗa. Allah zai saba tsakanin zukatanku, ya sa muku gaba a cikin zukatanku. Ga kuna musulmai amma kuna faɗa da junanku. Ku e kuma, ku e kuma ba ku shirya ba, balle wasu. Kaga za a samu rauni kenan. Domin an samu saɓani a tsakanin musulmai, to shi kenan daga nan rauni zai shigo. Shi yasa Allah ya hana saɓani. Sai Allah ya ce, "Wala tanaza'u fatafshalu."
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Barakallahu fi. Allah ya ce, "Wala tanaza'u." Ku daina jayayya, ku daina musu wanda bai da amfani, ku daina gaba, ku daina ƙin junanku. Domin in kun yi wannan, fatafshalu, to fa za ku yi rauni, za ku karaya. Wa tadhhaba rihukum, kuma ƙarfinku zai tafi. Za ku zama ga kunan kuna da yawa amma ba ku da amfani. Gutha ka gutha'i sayl. Annabi ya ce sai ga kunan kuna da yawa amma ba ku da wani amfani. Misali ku kaman kumfan kogi ne. Daga in ka tattara kumfan kogi za ka gan shi da yawa amma bai da wani amfani. To Annabi ya ce to in dai ba ku haɗa kanku ba, ba ku daina gaba da juna ba, sannan kuma ba ku umarni da kyakkyawa, ba ku hana mummuna, to fa za ku ƙara yin rauni. Allah ya ce, "Wasbiru, ku yi haƙuri.
Haƙuri da junanku. Ku yi haƙuri, ku haɗa kai. Wa'tasimu bihablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku yi riko da igiyar Allah ɗin nan, shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ku yi riko da wannan igiya. Wacce ce igiyar Allah nan? Musulunci. Shine alkitabu was sunna ala fahmi as-salaf as-salih. Shine Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ingantattu. To Allah ya ce ku haɗu akan wannan, kada ku yadda ku dinga saɓani da juna. In ma kun samu saɓani da juna, to ku koma zuwa ga littafin Allah, ku koma zuwa ga sunnan manzon Allah. Waye nashi ya dace da na Allah da na manzon Allah, sai a ɗauki nashi. Daina gaba. Allah ya ce gaba ɗin zai kawo muku rauni, zai jefa ku cikin halaka, sai maƙiyanku su samu dama a kanku. Saboda kar ku yadda sam. Kaga kenan saɓani da juna yana kawo rauni. Allah ya ce, "Wala tafarraqu." Kada ku yadda ku rarrabu sam. In an samu rarrabuwan kai, to shikenan za a samu rauni. Ku zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. In an baka tsintsiya a dunkule aka ce ka karya, ba za ka iya ba. Ya in ka rarraba ka ɗauko ɗaɗɗaya fa, yanzu za ka karya. To shi yasa sai Allah ya ce, to shikenan, ko da ma kun samu saɓani, to sai ku dawo littafin Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Barakallahu fi. Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce, in kun samu saɓani tsakanin junanku, to sai ku koma ga littafin Allah, ku koma ga sunnan manzon Allah. Wane ne wanda ra'ayinsa ya dace da abin da Allah ya ce? Wane ne wanda ra'ayinsa ya dace da sunnan manzon Allah? To sai ku ɗauka. Waye wanda nashi ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, sai a je nashi. Ni in aje son zuciya na, kai ma ka aje naka son zuciyar. Mu koma ga littafin Allah da sunnan manzon Allah, mu duba me Allah da manzon Allah suka ce, sai mu aiki da shi. Kaga da za a samu sauƙi. Aje naka, ni ma aje nawa. Mu ɗauko na Allah da manzon Allah, mu yi riko da shi. Ba shi kenan ba? To amma in muna bin soye-soyen zukatanmu, to shi kenan za mu halaka. Za mu halaka. Za mu samu rauni, maƙiyanmu za su samu dama a kanmu. A ƙarshe manzon Allah ya ce, in fa ba ku tsaya kun gera al'amuran da ke tsakaninku, kuka yi umarni da kyakkyawa, kuka hana mummuna, kuka haɗa kai, to fa Allah zai tsine muku in ba ku yi haka ba. Aw yal'anakum kama la'anahum. Annabi ya ce, in ba ku yi abin da aka faɗa nan ba, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine muku kamar yadda ya tsine ma Yahudu da Nasara. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah rama, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Barakallahu fik. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma Banu Isra'il, Yahudu Nasara, Allah ya tsine musu albarka a bisa harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa ibn Maryam. Me laifinsu? Saboda yawan sabon Allah. Sun yawaita sabon Allah. Sun kasance suna ƙetare dokokin Allah. Allah zai sa doka su tsallaka, su saba ma Allah. Laifinsu na ɗaya kenan, sabon Allah. Laifinsu na biyu kuma, in sun ga wani yana sabon Allah ba sa hana shi. Ba sa ƙarfafa junansu wajen aikata kyawawan ayyuka, sannan su hana junansu aikata munanan ayyuka, ba sa yin wannan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu aikata sabon Allah. Ba sa hana junansu aikata sabon Allah. Allah ce tir da abin da suke aikatawa na rashin hana mai sabo sabo. Da zaran ka ga wani yana sabo, to ka hana shi. Wani yana yin ba daidai ba, ka hana shi. Wani kuma ka ƙarfafe shi akan aikata daidai. Ƙarfafe mutane wajen zuwa irin wannan majalisa. Ya fi a je majalisa na gulma ne. Ka zo majalisa na ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Ka zo inda za ka ji Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma yanzu haka ɗin nan, in ka zo inda ake karanta Qur'ani da sunnan manzon Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su zo su kewaye su, masu sauraron. Ya taghammaduhumur rahma kuma Allah zai saukar da rahama ta lulluɓe su. Wa zakarahumullahu fi man inda. Sannan Allah zai yabe su a gaban mala'iku. Sai ga bayina a masallacin mai Islamic Center suna sauraron littafina. Mala'iku, ku shaida na yafe musu. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Ina tabbatar muku cewa na yafe musu zunubansu. Amma in ka zauna majalisa na gulma ba, sai ƙarin zunubi za ka yi. To, Yahudawa sun kasance ba sa hana junansu sabon Allah, ba sa ƙarfafa wa junansu wajen aikata aikin alheri, ba sa hana junansu aikata sabon Allah, sai Allah ya tsine musu. Sannan laifinsu na uku kuma, Allah ya ce suna fifita kafurai akan waɗanda suke musulmai. Sannan suna suku-suku da imani da Allah, imani su da Allah yana da rauni, imani su yana da rauni, haka imani su da manzon Allah yana da rauni. Gashi sun yi watsi da Alƙur'ani. Da ba haka ba, ai da ba su fifita kafirai akan musulmai ba. Allah ya ce, "Mattakhaduhum awliya." Inda sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah da gaske har cikin zuciya, to da ba su fifita kafirai akan musulmai ba. Amma Allah ya ce abin da yasa suke fifita kafirai akan musulmai, saboda su ɗin ma ba mutanen kirki ba. Allah ya ce, "Walakinna kathiran minhum fasiqun." Saboda su ɗin ma ba mutanen kirki ba, fasikai ne. Wanda ba fasiki ba, za ka samu yana fifita musulmi akan wanda ba musulmi. Amma wanda ba mutumin kirki ba, to za ka same shi yana fifita kafirai kan musulmai. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu ku yi hattara, ku tashi kai tsaye, ku dinga umarni da kyakkyawa, ku hana mummuna. Ga hadisi na gaba, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallazi nafsi biyadihi." Annabi ce, na rantse muku da Allah wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, in ma ku tashi kai tsaye ku dinga umarni da kyakkyawa, wa la tanhawunna 'anil munkar, ku hana aikata sabon Allah, aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban min 'indihi, ko kuma Allah ya saukar muku da wani bala'i, ya saukar muku da wani masifa. Thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Sannan ku Allah, ku roƙi Allah, Allah ba zai amsa muku. Don kuma kun ki amsa mishi. In baka amsa ma Allah ba, Allah ma ba zai amsa maka. Allah ya ce ku tsaya ku hana aikata sabo, ku ƙarfafi junanku wajen aikata kyawawan ayyuka, ku hana junanku sabon Allah. Kun ƙi ko? To tun da kun ƙi, to ni ma na ƙi na. Dan haka ne sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, shin a nesa nake ko a kusa? To ka ce da su fa inni qarib, ka ce musu a kusa nake, a kusa sosai. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Barakallahu fi. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ka ce ma bayina ni na fi kusa da su fiye da jijiyan wuyansu. Yanzu jijiyar wuyanka na akwai inda za ka shiga baka shiga tare da shi ba. Kowa yanzu yana tare da jijiyar wuyan shi ko? Yawwa, Allah ya ce to ni yadda nake kusa da bayina fiye da yadda ɗayansu yake kusa da jijiyar wuyan shi. Eh, kaga jijiyan wuya na yanzu yana kusa da ni ba? Allah ya ce to ni yadda nake kusa da bayina ya fi haka. Amma ina bukatan abu ɗaya, falyastajibu li, su amsa kirana, abin da nace su yi su yi, abin da nace su bari su bari. In sun yi haka to ni ma za a amsa musu. In sun amsa min ni ma zan amsa musu. Sun bi umurnina, sun bar abin da na hana, to ni kuma in sun roƙe ni, to ni kuma zan biya musu buƙatunsu. In sun yi watsi da umurnina da abin da na hana su, ni ma zan yi watsi da addu'o'insu. Wannan yana buƙatar kenan sai mun gyara halayenmu. Ina ne nake da kurakurai in gyara. A sai mun tuba. Menene laifuka da nake yi wa Allah? Na san su, sai in bari. Wane ma ya san nashi ya bari, wane ma ya sani, kowa ya bar nashi sabo. Sai mu koma zuwa ga Allah, mu rungumi biyayya ga Allah, mu yi watsi da sabon Allah. A lokacin in mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. Amma in ba haka ba, Allah ba zai amsa ba. Allah rama sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala baya canzawa al'umma halin da suke ciki sai su ma sun canza halayensu. Ana cikin hali, mawuyacin hali, irin wannan halin da ake ciki, da to ba zai kawo daɗi ba sai kowa ya gyara halin shi. Ina nake saba ma Allah? Ina sabo kaza da kaza da kaza, to in daina. Wane ma ya daina nashi, wane ma ya daina nashi. Muna ganin ana yin sabo muna yin shiru. To shi ma idan mun yi wannan, Allah ba zai amsa mana ba. Amma duk lokacin da muka ga ana wani sabo, to mu hana daidai gwargwado. Ana tafiya lokacin sallah yayi, wasu yara suna wasa. Ka umurce su da tafiya masallaci, umurce su da tafiya masallaci. Duk lokacin da ka ga ana yi ba daidai ba, ka hana, ka hana. Sai in ya fi ƙarfinka, to sai ka ƙi abin a zuciya, kamar yadda hadisin gaba zai zo ya nuna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin na Aisha radiyallahu anha, Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru bil ma'ruf, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wanhau anil munkar, ku hana sabon Allah, qabla an tad'u fala yustajabu lakum, kamin ku dinga addu'a ba za a amsa ba. Matuƙar ba ku umarni da kyakkyawa, ba ku hana mummuna, to ko da ku roƙi Allah, Allah ba zai amsa. Allah ba zai amsa ba. Dole mu tashi da wannan aiki. Tashi da wannan aiki na cewa mu yi umarni da kyawawa, mu hana miyagu daidai gwargwado. Kana iya hanawa da ƙarfinka, kai ne shugaba a wannan wurin, to ka hana. Ka hana da ƙarfi, dole a bari kawai. In ba ka iya to ka faɗa ko da da baki ne, ko a karɓa ko a ƙi karɓa. Ya gagara faɗa da baki ma kana jin tsoro, ila za a kama ka ɗaure ka ko. To shikenan, kana tsoro, to shikenan, to ka ƙi abun a zuciyarka mafi ƙaranci. Kamar yadda hadisin Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Rawahu Muslim. Al-Imam Muslim rahimahullah ya ruwaito hadisi daga Nana Aisha, afwan, hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ga ana barna, Annabi ya ce to ya dakata da wannan barnan da ikon shi da ƙarfin shi. Ya ga ana barna ko ana sabo, to ya hana wannan sabon da ƙarfin shi. In bai da ƙarfin hanawa, to ya hana da bakinsa da harshensa. Ya hana, ya yi magana, ya ce kazan nan ba kyau. Kazan nan ba kyau, Allah ya hana kazan nan. In wannan ɗin ya gagara, to ya ƙi abun a zuciyarsa. Ya ƙi abun a zuciya. Annabi ya ce, to ƙi a zuciyar nan shine imani mafi rauni. Shine mafi rauni. To ko da mai raunin ka samu, mafi ƙaranci ka ƙi abun a zuciya. Amma ba yadda ka iya ne. Ba ka iyawa. To ko da wannan ka samu. Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Akwai hadisi na gaba, hadisin Adi ibn Umaira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yu'adhibu al-'amma bi amali al-khas. Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da dukkan mutane bisa laifin da wasu tsirarun cikinsu suka aikata. Wasu kaɗan cikin mutane sai suka je suka yi sabo. To Allah ba zai kama sauran mutanen da babu hannunsu a cikin wannan sabon ba. Sai dai in sun gani sun ƙi yin magana, sun ƙi hanawa, sun ƙi ƙin abun a zuciya. Hatta yarawul munkara baina zaharanayhim wa hum qadiruna ala an yunkiruhu fala yunkiruna. Annabi ce sai dai in sun ga sabon ɗin da idonsu suka yi shiru, ba su yi magana ba, ba su hana ba, ba su ƙi a zuciya ba. To in Allah ya tashi halakar da masu laifi zai haɗa har da ma waɗanda ba su aikata. Har da waɗanda ba su aikata ba zai haɗa har da su. Me yasa ba su hana ba? Me yasa ba su yi magana ba? In ma su ba za su iya magana ba, su gaya ma wani wanda ake karɓan maganar shi, ya zo ya hana. Ko kuma mafi ƙaranci su ƙi abun a zuciyarsu. In ba haka ba, in Allah ya tashi halakarwa, to zai haɗa gaba ɗaya da waɗanda suka aikata da waɗanda suka ga masu aikata ba su hana su ba, a haɗa duka sai a halaka. Annabi ce in dai ba su aikata ba, to fa idza fa'alu dhalika azzaba Allahu al-khassa wal 'am. In sun ƙi hanawa, sun ga ana sabo sun ƙi hanawa, lokacin da Allah ya tashi halakar da masu laifin ɗin, zai haɗa har da waɗanda ma ba su yi laifin ba, amma tunda sun gani sun ƙi magana, sun ƙi hanawa, sun ƙi ƙi a zuciya, to daidai suke da waɗanda suka aikata, sai Allah ya halakar da su gaba ɗayansu. To ga wani hadisi na Ibnu Umaira ɗin, Adi ibn Umaira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza humilatil khati'atu fil ard, idan aka saba ma Allah a doron ƙasa, kana man shahidaha fakarihaha, wanda a gabansa aka yi sabon amma ya ƙi abun a zuciya. A gaban shi aka yi wani abu mara kyau amma ba yadda iya. Yan bindiga.
Ya zo zai kashe wani, ka isa ka yi magana ne? Zai haɗa har da kai. Kana ƙoƙarin ma ka gudu ai. Kaga abun ya fi ƙarfin ka. Ko ɗan Boko Haram ne ko ɗan kidnapping ko ɗan waye ya wuce yana wani abu. In ka ce za ka yi magana, zai haɗa har da kai. Sai ka sulale ka gudu, amma a zuciyarka dai baka yarda da aikin da yake yi ba. To a nan Allah ba zai kama ka ba. To Annabi ce to wanda aka yi sabo a gaban shi amma baya son sabon, to Allah zai rubuta shi bai halarci sabon ba ma. Eh, a gaban shi fa aka yi abu mara kyau, to amma ya fi ƙarfin shi, bai isa ya yi magana ba, balle ya hana. Amma dai a zuciyarsa kam ya ƙi, to Allah ba zai sa sunan shi cikin waɗanda ma suka halarci abun ba. Sai Annabi ya ce wa man ghaba anha, wanda kuma baya nan lokacin da aka yi sabon fa, amma faradiyaha, amma da ya samu labarin wannan sabon ya yadda da wannan sabon, ya amince da wannan sabon. Annabi ya ce kana kaman shahidaha, daidai yake da wanda a gaban shi ma aka yi sabon, shi ma ya ba da gudumawa wajen sabon. Ashe yadda da abu to daidai da aikata abu. Eh, yadda da abu ba to daidai yake da wanda ya aikata. Mutanen Annabi Salihu da Allah ya turo musu taguwa. Kusan mutanen Annabi Salihu mutane ne masu abin nan taurin kai sosai. Mutane ne wato suna da taurin kai. Suna son su ƙure Annabi Salihu, sai suka nuna wani dutse, ƙaton dutse, wani tsauni, suka ce to in kai da gaske kai annabin Allah ne, ka sa raƙuma ta fito a nan, taguwa ta fito a jikin wannan dutse, kuma taguwar ta fito da jariri, kuma jaririn na shan nono. Kaga wannan abu ne mai wahala fa. Dutse fa, ka nuna dutse, ka ce dabba ya fito a jikin dutse, dabba ma mai shayarwa, ta fito tare da ɗanta, ga yaron ɗin yana shan nono. Annabi Salihu ya ce, ya Allah, ya Allah, kar ka kunyata ni, ya Allah. Annabi Salihu ya yi addu'a, sai ga raƙuma, taguwa ta fito daga jikin dutse da ɗanta tana shayar da ɗanta. To sai Annabi Salihu ya ce to fala tamassuha bisu. Kun ga wannan raƙuman, kada ku yadda ku cutar da ita, kada ku yadda ku kashe ta. Kuna kashe ta za ku halaka. Domin mu'jiza ne, duk lokacin da Allah ya fito da mu'jiza, to in ba ku yi imani ba bayan mu'jiza, to fa sai halakarwa. Tare da haka sun ƙi yadda da Annabi Salihu. Su ne fa suka ce in an fitar da taguwa a jikin dutse nan, taguwa mai jariri, taguwa mai shayarwa, ai za su yi imani. Kuma aka fito musu da taguwa mai shayarwa, sun ƙi yin imani. Aka ce musu kar su yadda su cutar da wannan taguwa, balle ma su kashe ta. Sai da suka kashe ta. To dama sai Annabi Salihu ya yi musu tsari, aka ce to kun ga raƙumi yana shan ruwa sosai. Rijiyar ku na raƙumi nan zai shanye shi tas. To yadda za a yi, yau ka ɗiba na yau, ka ɗiba na gobe. Kowa ya zo ya ɗiba na kwana biyu. Yau Juma'a ko, to ka ɗiba na Juma'a da Asabar. In kana da randuna guda biyu, ka cika randa biyar. Yau Juma'a, to ka haɗa har da Asabar. Don gobe Asabar taguwan za ta zo ta shanye ruwan. Haka za ku dinga yi. Kuma ku kuma za ku dinga tatsan nonon taguwan kuna sha. An samu fa'ida ai. Taguwan fa in an tatse nono ne zai isa ƙauyensu ne gaba ɗaya, kowa zai samu. To don ta shanye ruwa, ai ba matsala ai. Tunda za ku samu nono, ga madara, za ku samu madara kuma. Shikenan, ta shanye ruwan ba matsala. Ku ɗiba na kwana biyu, kowa ya ɗibi ruwan da zai ishe shi kwana biyu. Yau da gobe. Domin gobe ɗin taguwan za ta shanye ruwan. To aka ci gaba ana yin haka, ana haka. Bayan wani lokaci suka ce kai, wannan taguwan ta dame mu. Tana shanye mana ruwa. Ni ba zan iya ɗiban ruwa na kwana biyu ba. Kullum ina buƙatar in ɗiba. Sai suka yi shawara, yanzu waye zai kashe wannan taguwa? Sai wani wato tsagere a cikinsu, wani mara kunya a cikinsu, ya ce gani nan, ni zan je in soke ta, in kashe ta. Sauran fa yadda suka yi fa. Mutum ɗaya ne je soke wannan taguwan ya kashe wannan taguwan fa. Mutum ɗaya. Amma da Allah ya tashi bayani, sai Allah ya ce fa'aqaruha. Na.
فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Barakallahu fi. Kaga Allah ya ce fa aqaruha, sai suka soke taguwan. Allah ya ce fa aqaruha, sun soke taguwan. Dukansu suka soke? A'a, mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ne ya soke ta, amma da yaddan sauran. Ka gani ko? To don haka duk lokacin da wato kuka ga sabo ana yi muka yi shiru, to alama ya nuna mun yadda. Amma in kuka ce ba ma son kazan nan, muka yi magana, ko mafi karanci muka ƙi abun a zuciya, to shikenan lokacin da azaba za ta sauka ba za ta shafe mu. Domin su waɗannan mutane Annabi Salihu da suka yadda ɗaya daga cikinsu ya je kashe taguwan, Allah ya ce dukkansu ne suka haɗu suka kashe taguwan don da yaddansu aka yi. Allah ya ce fa akhadahumul azab. Saboda haka sai azabar Allah ta haɗa su gaba ɗaya. Lokacin da Allah ya turo azaba, to da wanda ya kashe shi kaɗai da sauran waɗanda ba su yi tarayya wajen kashe taguwan ba, aka haɗa gaba ɗayansu don da yaddansu. A cikin suratul Shamsi ma akwai irin shi, sai Allah ya ce.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Barakallahu fi. Allah ya ce fakadzabuhu faqaruha, suka karyata Annabi Salihu, suka soke taguwan nan. Wai ƙarya kake yi. Wai don mun kashe raƙuma wai kace Allah zai halakar da mu? Ƙaryanka ne. Suka karyata Annabi Salihu, faqaruha, suka soke taguwan nan suka kashe ta. Daga nan suka shiga bala'i. Allah ya ce fa damdama alaihim. Allah ya yi rugu-rugu da su, ya yi kaca-kaca da su. Kuma ba wanda isa ya zo ya ce me yasa. Wala ya khafu uqbaha. Shi Allah ya ɗauko mataki, ba wanda zai zo ya bibiyi matakin da Allah ya ɗauka ya ce wannan matakin bai dace ba. Ina, ina. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi hattara, kada mu dinga yadda ana saɓo muna bari. To wani fa gidan shi ne ma ake saɓo. Yar shi ta fita ba hijabi, wuya a buɗe, ko ta sa ɗamammun kaya yana bayyana siffar jikinta. Baban yana kallo fa. Ba zai umurce ta je ta sa hijabi. Wani ƙarfe 10 na dare saurayi zai zo ya kira yar shi su fita. Wai suna hira. Wani kama zai ce ma yar, to in kun gama ki kulle ƙofa. Wani haka, wani ma aka yi fara suna zaune a falo ko suna zaune a waje. Wai yar ne in sun gama hira ta kulle ƙofa, shi zai shiga. To kaga a gidanka ma kana barin ana sabo kam, ya sabon waje kuma? Sai yaran zamani ne. Yaran zamani na zuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya kula da iyalansa, baya musu umarni da kyakkyawa, baya hana su mummuna, ba zai shiga aljanna ba. La yashammu ra'ihatal janna. Inna dayyusa la yashammu ra'ihatal janna. Annabi ce wanda baya kishin iyalansa, baya umurtan su da kyakkyawa, baya hana su mummuna in suna yi. Annabi ce kamshin aljanna ma ba zai ji ba balle ya shiga aljanna. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Masha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ya ku musulmai, qu anfusakum wa ahlikum nar. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga azabar Allah ne. Wuta ɗin na jahannama, ku tsare kanku daga shiga wannan wuta. Iyalanku ma ku tsare su daga shiga azabar Allah ran tashin alkiyama. Domin wutan nan ta tashin alkiyama, wuta ta jahannaman nan, wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wutan mutane ne da aljanu. Yanzu kai in kana so ka kunna wuta, ba za ka sa Kirare ba, za ka samu itace, sai ka kawo kalanzir ko wani abu ka ketta. To a ranar tashi alkiyama jahannama, abin da ake hura jahannama da shi mutane da aljanu da duwatsu, shine makamashin wuta. To sai Allah ya ce to kowa ya kiyaye kanshi da iyalansa daga shiga jahannama ta hanyar umurtan iyalansa da kyawawa da hana su mummuna. Wani matan shi ba ta sallah, zai zo masallacin aka yi sallah, in ya koma ba zai tambayi hajiya kin yi sallah? Dole ka tambayi hajiya kina da sallah, yaran ka ma ka taho da su. Ka tambayi hajiya ta yi sallah ita, ko tana danne waya ko tana kallon TV. Lallai iyalanka ma kula da su. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salat.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salat. Ka umurci iyalanka da yin sallah da sauran ayyuka na ibada. Umurce su wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri da su akan wannan kullum kar ka gaji. Sai jiya ba na gaya miki ba, yau ma sai na maimaita, eh yau ma ka maimaita, gobe ma, jibi ma, gata ma, kullum kun yi sallah. Wannan mata kenan fa, maza kuma taho da su masallaci. Wani zai zo masallaci zai bar yaron shi a waje yana hira da wasu ko yana wasa ko wani abu. A'a, za ka taho masallaci tare da su. Allah ya ce to in kai haka to shine za ka samu aljanna. In ba haka ba iyalanka ka kama hanya za ka tafi aljanna su kama ka su riƙe. Sai ina za ka je? Ina za ka je ka bar mu? Ai za mu tafi jahannama tare da kai. Haka lallai ka kula da iyalanka, ka tabbatar suna aikata kyawawa, suna nisantan sabon Allah. Hadisi na gaba, hadisin Sa'id Al-Khudri, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala la yamna'anna rajulan haibatan nasi an yaqula al-haqqa idha alima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoron mutane kada ya hana ka faɗin gaskiya in dai ka gane kaza shine gaskiya. Annabi ce in dai ka gane gaskiya to kar ka ji tsoron mutane, ka gaya musu gaskiya ko su karɓa ko kar su karɓa, kai kan ka sauke naka. Gaya musu kawai kaza shine daidai, kaza kuma ba daidai ba. Gaya musu. In sun ga dama su yi aiki da abin da ka faɗa, in sun ga dama su yi watsi da abin da ka faɗa. Da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin, fa baka Abu Sa'id. Abu Sa'id ya fashe da kuka. Ya ce ya manzon Allah, ka ce me? Tsoron mutane kada ya hana ni isar da gaskiya, isar da saƙon Allah, bayyana gaskiya. Kar in ji tsoron mutane in faɗi gaskiyar da na sani. Suna yin abin da ba daidai ba, in ce musu kaza nan ba daidai ba, kaza shine daidai. Kar in ji tsoro in gaya musu gaskiya. Kaza da ba su suke aikatawa ba daidai ba kuma in ce musu kaza nan kuma ba daidai ba. Kar in ji tsoron mutane sai in gaya musu gaskiya. Abu Sa'id ya ce sai na fashe da kuka, na ce ya manzon Allah, ai so da dama ina ganin ana yin ba daidai ba, sai in ji tsoron mutane, ba zan iya faɗa ba ya manzon Allah. Fa wallahi ra'ayna ashiya'a fahibna. Sai ya manzon Allah, so da dama ina ganin ana sabon Allah, wallahi sai in ji tsoro, ba zan iya faɗa ba. Manzon Allah ya ce to mafi karanci ka ƙi abun a zuciyarka, mafi karanci ka ƙi a zuciya, ko da ba ka iya hanawa da ƙarfi, ba ka iya hanawa da harshe, to mafi karanci dai ka ƙi abun a zuciyarka, mafi karanci. In ba haka ba to Allah in ya tashi halakar da masu sabo zai hada har da kai. Sai hadisi na gaba, shi ma hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babban jihadi, babban ƙoƙari zuwa ga addinin Allah shine gaya wa azzalumin shugaba gaskiya. Je wajen azzalumin shugaba, ka cire tsoro, ka ce masa abu kaza da abu kaza da kake yi nan zalunci ne, ka daina. Policy naka ba kyau, kana kuntatawa mutane, kana kuntatawa mutane, Kai baka da policy mai kyau, sai abin da zai cutar da mutane, sai abin da zai kuntata mutane shi za ka yi ta kawowa. Ka gaya mishi gaskiya, baka adalci, kana fifita kafirai kan musulmai, alhali kuma musulmai ne suka zaɓe ka. Gaya mishi gaskiya, ko ya ɗauka ko kar ya ɗauka, ko zai je ya ce a rufe ka, kai dai ka isar da saƙon Allah. Annabi ya ce to wannan shine babban jihadi, wannan shine babban ƙoƙari domin haɓaka addinin musulunci. Ka je ka samu azzalumin shugaba, ka gaya mishi gaskiya, ya daina zaluncin nan. Allah baya son azzalumai, wallahu la yuhibbu zalimin. Ayoyi da yawa, akwai lokaci za mu ba mu alaran mai karanta ayoyi da yawa. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Shi kansa ya haramta ma kanshi zalunci. Allah baya zalunci. Wa mallahu bi dhallamin lil abid wala yadhlimu rabbuka ahada. Shi Allah baya zalunta, baya zaluntan kowa, kuma bai yadda wani ya zalunci wani ba. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ce ni da kaina na hana wa kaina zalunci, kuma na hana ku zalunci, kar ku yadda ku yi zalunci. Sai Annabi ya ce to ka je ka samu azzalumin shugaba, ka gaya mishi ba ka adalci, kana kawo dokoki da ke kuntatawa al'umma, da ke cutar da al'umma, ka ɗauki waɗannan dokoki na zalunci, ka yi adalci, ka daina zalunci. Annabi ce in kai wannan to kai ne ka yi babban ƙoƙari wajen haɓaka addinin musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadun nasi ila Allah ta'ala yawmal qiyamati imamun ja'ir. Mutumin da Allah ya fi ƙi a ranar tashin alkiyama shine shugaba azzalumi mai kuntatawa al'umma. To shine mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙi a ranar tashin alkiyama. Waye Allah ya fi so kuma? Ahabbun nasi ila Allah ta'ala yawmal qiyama imamun adil. Wanda Allah ya fi so a ranar tashin alkiyama kuma shine shugaba mai adalci, zai ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, baya yadda ya zalunci, ba zai zalunci kowa ba, kowa zai ba shi haƙƙin shi. To wannan shine wanda Allah ya fi so, ko manzon Allah ya masa kyakkyawan addu'a. Sai Annabi ya ce Allahumma man waliya amran min umuri ummati farafiqa bihim farfuq bihi. Annabi ya addu'a, Annabi ya ce ya Allah, ya Allah, duk wani shugaban da ya shugabanci mutane sai ya tausaya musu, ya kawo dokoki, policy da zai jawo wa mutane alheri, ya yi musu adalci, bai cuce su ba, bai zalunce su ba, ya Allah kai ma ka tausaya mishi. Allah farfuk bihi, ya Allah kai ma ka tausaya mishi irin yadda ya tausaya wa waɗanda yake shugabantansu, to Allah kai ma ka tausaya mishi, ka ba shi aljanna. Wanda kuma ya kuntata wa mutane fa, to shi kuma Annabi ya yi mugun addu'a kan shi. Sai Annabi ya ce Allahumma man waliya amran min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, duk wani shugaba kuma da ya kuntata wa al'umma, ya tsananta ma al'umma, ya ƙi tausaya wa al'umma, ya zalunci al'umma, ya Allah kai ma ka tsananta mishi. Allah ka tsananta mishi kamu. Allah in ka damke shi kar ka sassauta mishi. Annabi mugun addu'a ga shugaba azzalumi. Wannan addu'a manzon Allah ne fa. Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi ce duk wani shugaba azzalumi, ya Allah, ya Allah, duk wani shugaba azzalumi, ya Allah, ya Allah, kai maganin shi, inji manzon Allah. To kaga wannan yana nunawa cewa lallai lallai shugabanni su ji tsoron Allah, su yi wa mutane adalci, su yi wa mutane adalci, su nisanci kuntatawa al'umma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Abu Umama Al-Bahili, Abu Umama Al-Bahili ya ba da labari ya ce arada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama rajulun inda al-jamra. Wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen aljamratul ula, wato filin jifan shaidan. To in ka je Mina, a can Saudiya, in ka je Mina inda ake jifa, wurin jamara inda ake jifan shaidan ɗin nan, to za ka samu wuraren jifan ne guda uku ne. Akwai wurin jifa na farko, akwai na biyu, akwai na uku.
Lokacin da manzon Allah yake wurin jifa na farko, sai wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Wani jihadi Allah ya fi so? Ayyul jihadi afdal? A cikin nau'uka na jihadi, ya annabi, wanne Allah ya fi so? Wanne ya fi a cikinsu? Sai annabi ya yi banza da shi, annabi bai ba shi amsa ba. Sai sake ya bi annabi wajen wurin jifa na biyu kuma. To domin in ka jifi na farko da duwatsu guda bakwai, da ɗaya, da ɗaya, da ɗaya, bismillah, Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, har sau bakwai. To akwai wurin jifa na biyu kuma, zaka je jamra na biyu, wurin jifa na biyu, shi ma ka yi jifa. To da manzon Allah ya tafi aljamra thaniya, wurin jifa na biyu, sai sake bi manzon Allah, ya tambayi manzon Allah irin wancan tambaya. Ya manzon Allah, wani jihadi ya fi? Manzon Allah bai amsa mishi. Da manzon Allah ya tafi aljamratul Aqaba, wurin jifa na uku, ya sake bi manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, ina tambayanka a cikin nau'uka na jihadi wanne ya fi? Shikenan, sai manzon Allah ya yi shiru dai bai bashi amsa ba. Sai da manzon Allah ya gama jifan shi a wurin jifa na uku, jamratul Aqaba, wurin jifa na uku na ƙarshe. Da manzon Allah ya gama jifan shi, ya zo zai hau dabbar shi, shi manzon Allah ya ɗora ƙafansa zai hau dabbansa. Sai manzon Allah ya ce, aina sa'il, ina mutumin da yake ta tambaya tun ɗazun nan? Qala, ana ya Rasulullah. Sai mutum ya ce, gani nan ya manzon Allah. To sai manzon Allah ya ce masa, to kana tambaya game da jihadin da ya fi kowane jihadi girma da falala da daraja ko? Mutumin ya ce, eh ya manzon Allah. Sai annabi ya ce masa, to kalimatu haqqin tuqalu inda dhi sultanin ja'ir. Shine ka gaya wa shugaba azzalumi gaskiya. Tinkare shi, ka gaya mishi gaskiya, abin da kake yi ba daidai ba ne, zalunci ne, kaza da kaza shine daidai, kaza da kaza shine daidai, zai amfani al'umma, da kaza da kaza kuma cutar da al'umma yake yi, ka daina. Gaya mishi gaskiya. Ba ka gaya mishi abin da yake so don kai miyanka ta yi ja, ko da sauran mutane za su mutu ba. To sai hadisi na gaba, wanda insha Allah kan shi za mu tsaya, za a nuna saura minti 2 kawai. To hadisi na gaba, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yahqiranna ahadukum nafsa, kada ɗayan ku ya rena kanshi samfa. Qalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, to ya manzon Allah, kaifa yahqiru ahaduna nafsahu, ya ɗayan mu zai rena kanshi? Qala, to sai manzon Allah ya ce, to raina kai shine yara amran lillahi fihi maqalu thumma la yaqulu fihi. Yaga ana sabon Allah ba zai hana ba. Yaga an yi sakaci da wata ibada ba zai yi magana ba. Fa yaqulu Allahu yawmal qiyamati lahu. To a ran tashin alkiyama Allah zai tambayi mutumin da ya ga ana yin ba daidai ba ya kasa yin magana, kuma bai ƙi ma abun a zuciya ba. Yana da ikon ya yi bayani, yana da ikon ya faɗa, amma ya ƙi ya faɗa. To a ran tashin alkiyama Allah zai tambaye shi, ya ce masa, ma mana'aka an taqula fiyya kaza wa kaza wa kaza? Rana kaza, lokaci kaza, kaga ana sabo, me ya hana ka yi magana? Me yasa baka yi magana ba? Mutumin zai ce, khashiyatun nas, ya Allah, ina jin tsoron mutane ne. Sai Allah ya ce masa, fa iyaya kunta ahaqqu an takhsha. Allah ya ce, ai ni na fi cancanta ka ji tsoro na ba mutane ba. Fa iyaya farhabun. Allah ce, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron mutane. Wala takhshawun nas, Allah ce, wala takhshawun nas.
ولا تخشوا الناس.
Aya ta ki zuwa ko? Amma ka san Qur'ani haka mu'jizar Qur'ani. Wani lokaci zaka nemo aya sai ta ki zuwa. To almuhim dai sako ya isa. Allah ya ce, wala takhshawun nas. Kada ku ji tsoron mutane. Fakhshawun, ku ji tsoro na ni ne, in ji Allah. To kaga, jayyid. To, Sheikh Adam. Jibril, ko me da to tayyib. To Sheikh Adam ya ce lokaci yayi. Insha Allah sauran hadisai guda biyu ne kacal ya rage a ayoyi, a hadisan da ya kawo ƙarƙashin aya. Insha Allah mako mai zuwa sai mu ƙarasa su. Daga nan sai mu shiga.